بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. المرسلين الحمد لله رب العالمين. القائل هو الذي أرسل رسوله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. أنا سيمهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل التوراة في الإنجيل كزرع شقه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، سعد في الجنة، في الجنة، زبير في الجنة، طلحة في الجنة، عبد الرحمن عوف في الجنة، أبو عبيدة بن الجراح في الجنة. والقائل أرحم أبو بكر وأشدها في دين الله عمر، وأصدقها حياء عثمان، وأقضاهم علي، وأقرأهم لكتاب الله أبي، أعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأفردهم زيد، وما أقلت الغبراء وما أزلت الخضراء أسألها أبي بن وسالم مولى أبي حذيفة ومعاذ بن جبل وعلى آله وأصحابه حق قدر يوم الدار العظيم. أما بعد, manyan baƙi, musamman manyan bayin Allah da suka shirya wannan taro, Alhaji Nasiru ɗan Faranshi da manyan abokansa su alƙali, su Alhaji ɗan gaske, ga sunan yan uwa duka da yawa. In nace zan kira suna sai na haɗa da nawa sunan nima. Da sauran manyan baƙi, manyan shehanai, manyan malamai da aka gayyato mana, manyan muƙaddamai, manyan sha'irai masoya manzon Allah sallallahu alaihi da ƴan Zan bauɗe daga maudu'in da aka bani ba, wato darajar sahabbai, kima da daraja da suke gani na manzon Allah sallallahu alaihi. Wallahi wannan kuma za ku yarda da ni, ba minti 25 ba, ko shekara 25 za ku bayar. Wallahi na abinda wato shu'uri na sahabba annabi, kuma munasabar maudu'in yan uwa da halin da muke ciki yanzu, inda ana jin annabi a zuci, ana jina, da ana jin annabi a zuci yadda sahabbai ke ji, Wallahi wannan hayaniyar da kake take a social media, wani ya taɓa mutuncin Annabi, wani ya ce kaza, Annabi bai kai ba, ya wallahi ba zai kai ba, ba za a je ga haka ba, ba za a yi haka ba. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ‘yan uwa, mu fara da wanda ya fi daraja a sahabban. A ranar da aka fita hijira, tunda na san lokaci na Alƙur'ani ma ya hana shigewa gaban manzon Allah. Sallallahu alaihi la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Amma wajen shiga kogon nan da yake haɗari ne, haɗari ne, ta yiwu a samu wani naman daji a ciki ya cinye mutum, ko halaka ko maciji, sai ya ce, ya Rasulullahi, bari ni saboda in ma ko wani naman dawa a ciki ya gama. Ramukan sauraron ne. Tufa ta ƙare. Ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, da ya shigo, ‘yan uwa, sai yana zaune alaihi salatu wassalam, ana ji ko? Yana zaune alaihi, da ya shigo, ashe ramin da Abubakar ya rufe da kafa sannan ramin maciji ne. Ana ji da kyau? Ramin maciji ne. Da haka macijin nan shi kuma ya ji ƙanshin manzan Allah. Shi ma na so ya fito ya ziyara. Da haka da ya zo fitowa, kafa ta tare shi, kafar kowaye ne sai ya kau da kafar dan ya fito inda Annabi yake. Shi kuma mai kafar da maciji ya zo ya ga Annabi ba ya taba Annabi ba a matsayinsa na mai cutarwa. Lokacin kuma macijin da yake shirin fitowa, Annabi ya kwanta alaihi salatu wassalam, ya ɗaura kansa mai girma kan kafan Abubakar, tunda ba inda za a ɗaura kafa, yana bacci. Saboda da kafiran suna yawon nema, da suka zo ƙofar kogo lokacin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bacci, Abubakar yana razane ya Rasulullahi, law nazara ahadum ta taqaddamai la ra'ana, da ɗan zai ɗan kafa, wallahi da zai ga mu ƙasar kafarsa, zai ga mu a tsaye, ga kafafunsu ga takubansu muna gani. Ya ce, haba Abubakar, ma zannuka bi isnainin Allahu salisuhuma, me ya tsammanin ka da mutum biyu Allah ne na uku? Salata zan inna Allah ma'ana, ba abin da zai faru, Allah ta da mu. Manzon Allah saboda tsaban yaqini sallallahu alaihi wasallam bai ma ji bacci ba sai da aka ce masu neman ransa sun iso, sai ce to yanzu ne zan kwanta. Tun da aka fito ɗin nan fa bai ji bacci ba sai da aka ce ai masu neman ran sun iso, sai ce kai gyara mun bari kwanta. Suna fa tsaye a wuri. Dan daman shigowa kogon ibada ne, ba wai tsira da rai, biyayya wa Allah. Ya daura kansa mai girma, Abubakar kuma ya rufe ramin nan da kafarsa, maciji na son fitowa. Ba fa kiyashi ba, ba cinnaka ba, yan uwa, maciji. Ka ji sunansa ma maciji, don cizon yake. Sannan da ya zo fitowa ya riƙa saran kafan nan, Abubakar ya motsa kafan nan, Annabi ya farka, to gwanda ya mutu. A fikin Abubakar, da ka tashi Annabi a bacci, ba da a taɓa Annabi gara taɓa ka ba, waye kai? Kyauta ma ana taɓa mu a banza, ‘yan ta'adda ma na kwashewa su harbe, ana ganewa? A'a, da a tashi Annabi a bacci ko kai waye, gwanda a kashe ka, Annabi kar baccinsa ya motsa.
Idan ya so, in Annabi ya farka, sai a ma wanka ya ma sallah, shikenan ka rabauta. Da haka ba a karatu ya gaya mana ba, a aikace. Shi yasa bai motsa kafar ba ba motsi. Dan Allah ka je ka jefo ka dangare a masallaci ana sallah ka gani. Ba na ce ina izgili ma masu sallah ba ne. Na tabbatar masallacin nan sai ya rikice, waɗansu sahun kan ba dai duka ba, amma su Ba mu masu sako ba, masu tsoron sanne. Wattaqullah inna Allah samali ya zamanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. Kar ku ƙara ko da wasa ku daga muryan ku sama da muryan manzon Allah. Wala tajaru lahu bil qawli, kar ku ƙara bayyana mar zance yadda kuke bayyana wa junanku, ka jari ba'dukum li ba'd. In kun yi haka, an tahabata a'malukum wa antum la tashkurun. In kun yi haka, aikin ku sai ya lalace ba tare da kun sani ba. Jama'a, daga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya rusa aiki ko na Abubakar da Umaru ne. Don Allah, dan uwana, irin nawa aikin da naka kam ne abin rusa a wurin? Ai babu. Ana ganewa? Ai babu. Dalili kuwa, saboda duk gudumar da ka daki giwa da shi ta faɗi ta mutu, wallahi in ka daki kiyashi zai isa lahira bai san wa ya kawo shi ba. Haka ne? Ba zai sanya aka yi zo ba ma. To in dai daga murya a gaba Annabi kaba'ira ne, za a iya rusa aikin babban sahabi kamar Abubakar da mutu, ai ne kai ba abu rusa a wuri. Wannan ya nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wajen yadda sahabbai ke girmama Ban da ladabi, ladabin suke ɗauka su haƙura da Umaru. Me kake cewa? Umaru a inda fa ya ba wa annabi shawara saɓanin abin da annabi yake so ya yi. Alƙur'ani ya sauko ya gaskata shi, ya ce wallahi ban mutu ba sai da ne ta sallah ina nafila Allah ya yabe. Ƙur'ani ya ce ya yi daidai fa. Misali, an yi haka a ƙadiyar shugaban munafukan Madina, haka ne? Ya rasu, annabi ya ce ya ba da rigansa, zai ba da rigansa a ji a masa likkafani. Umar ya ce ya wallahi, wallahi ba za ka ba da riganka ba. Mutumin da ya ma kaza, ya yi wa matarka sai da Aisha kasafi, hadisin ifki, ya yi kaza, ya yi kaza, yau shi za ka masa? Ya ce Umaru ka yi haƙuri, Allah ya ban zaɓi. Ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, kai in tastaghfir lahum 70 marratan falan abadan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka nema musu gafara ko kar ka nema, wallahi da ga su 70 ba zan musu gafara ba. Annabi ce da na san in na ƙara kan 70 za musu, wallahi zan ƙara. Yace to an ban zaɓi, ka bari ni in nema musu. Yaje zai bar sallah, Umar ya tsaya ta sallah, wallahi ba za ka bar sallah ba. Mutumin da ya ba kaza, annabi ya ce yana murmushi, Umaru ban wuri ka yi haƙuri bar sallah. Ya tsaya kan gawan Abdullahi ya mar sallah jama'a. Ya tsaya kan kabarin aka binne shi da rigan manzon Allah. ‘Yan uwa, wallahi a itikadin in ka ce ga riga na annabi, wallahi ko fatan jakin annabi ne aka yi wa musulmi ne kafani da shi, wallahi ba ma tsammanin musulmin nan wannan fatar ba za ta cece shi ba. Ba rigar annabi, fatan jakin annabi a rufe mutum da shi a kai rami, wallahi muna ganin fatan nan sai ta mara amfani. Amma shi wannan da ya turo ya ce a bar rigar manzon Allah, jama'a ai ga rigunan mu nan gashi nan, misali akwai babbar riga ko akwai yar ciki, annabi sai ya ba da yar ta saman babbar rigar. Da aka ce a shi ta cikin yake so, ta ciki.
Taɓa gumin.
Eh, aka je a karɓo yar cikin aka kawo. Da aka kawo, Umar yana ya rasu wallahi ce ka bar shi. Wallahi in bancin annabi ya ce ba za ta bar amfani ba, mu ba za mu yadda ba. Duk da ya mutu yana munafiki. Ashe da dalilin bashi, kun san dalili? Ran da aka yi yaƙin Badar aka kawo fursunoni 70, akwai Abbasu babban manzon Allah a ciki. Ana ji yan uwa? Akwai Sayyidina Abbas a ciki. To Abbas nan ka sai an kama fursuna ki, ai aka cire musu riguna ko a daure. To an cire musu riga an daure, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kai ba na son ganin.
Kasai zai zo Allah ya kiyama yana bawa. Muka tambayi Allah, mun ji za a zo ana bawa, waye na farko a bayin na Allah ga ya mana? Sai ya je wata sura ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. A kawo wanda zai inkari isnadin wannan ayar ce bata inganta ba, rawin bai inganta ba. Wannan ayar da Allah a samu mun shi. Wani malamin riwaya ce ayar bata inganta ba, ko annabi ba shi na farko ba. Jama'a, a suratul Ahzab, ku yi haƙuri da ni ba saboda annabi ne. Yan uwa, ayar suratul malaman hadisi, Annabi Ibrahim shi ke bin Annabi Muhammadu a daraja, haka ne? Ijma'i ne. Malaman tauhidi nake nema, malaman tauhidi, daga Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Isa, haka yake a jere. Amma na ayar za ta kawo mana waye ya riga a zamani, ba wai waye ya riga a daraja ba. Tace wa iza kazna minan nabiyina misaqahum, muna jira mu ji waye na farko a riga zuwa, ba a martaba ba, riga zuwa. Sai yake wa minka ya rasulullah, sannan wa min Nuhu ya biyo ka. Ashe ya riga Nuhu zuwa, dan ba daraja aka bi ba, zamani aka bi a nan. Me yasa ba mu fahimtar Qur'ani ne? In mun biya, ina hankalin mu ke tafiya ne? Wa minka wa min Nuhin, sannan wa Ibrahima. Dan Allah, Nuhu bai riga Ibrahim zuwa ba? Ibrahim bai riga Musa zuwa ba? To me yasa da ba ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa minka, tunda bayan Isa ka zo ba? Saboda shi ne a farko. Jama'a, wannan bai bukatan karɓar wani ko rashin karɓansa. Mu daina bari munasaba mai daɗi na maulidi waɗansu suna zuwa suna ɓata mana shi da ɓacin rai. Wallahi mu bikinmu na jin daɗi da farin ciki. In ka lura, kullum ana jajiberin maulidi sai an kawo wata munasaba da a ɗan ɓata mana rai. Ai wani abu na cin mutuncin annabi, in mun zo sai mu kare a raddi. Maimakon mu karanta Ɗaibatul Garra mu ji daɗi, mu karanta Ishirina mu ji daɗi, mu karanta diwani, mu yi salati. Ana ji? Yawwa, maimakon mu karanta waɗannan mu ji daɗi, sai duk mu ƙare a raddi. Ana ji? Yawwa, sai duk mu ƙare a raddi, sai zama madaran maulidin ya tafi. Ana ganewa? Yanzu dan Allah ya har ina cewa Mamun na gudu, ina cewa Mamun na gudu, da na iya waƙa ni ma da baitoci na zan zo wannan karan. Da ba jawabi zan yi ba, ni ma wakan zan yi, amma kuma sai aka yi kokolon ba ta ja, ni ban da fasaha bai iya waƙa. Ana ganewa? To saboda me? Munasaba ne na nishadi, sai a bar mu da bacin ran ƙoƙarin raddi. Amma wallahi hakan ma yayi, mun gode wa Allah. Yan uwa, magana ta ƙarshe, don Allah abin da zan gaya mana, halin da muke ciki na tsaro, mu dage da addu'a. Yadda malaman usulul fiqh suna cewa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai sai da shi ba, shi ma ya zama wajibi. Idan sai in akwai mu za mu yi ibada, to wallahi wajibin mu in mun yi sallah biyar kar mu tashi kowace sallah sai mun yi addu'an kariya, mu karanta laqad ja'akum, kowa ya daura hannu aka ya karanta kafa 10, har zuwa Allah 150. Wannan safe da yamma, bayan sallar azhar da la'asar da magriba da isha'i, kowanne zan muna yin addu'o'i. Sannan kuma kanan da aka santa da son annabi, kanan da yadda Professor Makari dan uwana bare yake cewa kana iya tawassuli da son annabin da kanawa ke yi, ka ce Allah ya biya buƙatar kuma ya biya, kuma wallahi haka ne. Har ya zama son ku ya zama wajibi don kuna son manzon Allah. To kanan da ta cika da dalailul khairati da ishiriniya da alburda da hamziya, ya zama ita ce kanan har abada, kar mu canja. Duk lungunan nan da da ake kake jin dalailun kafi, wallahi mu dawo mu raya su, mu raya mu riƙa yi, dan wannan ke bawa garin kariya. Sai dai kaji ana tsinke, ana sace sacen jama'a wasu wurare, muna so Allah ya yaye, amma ikon Allah, Allah yana kiyaye nan garin su din ma inda ake, muna so Allah ya yaye. Da haka mu riƙe Allah, mu riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai raba ka da Annabi, wallahi kai fatali da shi, ka watsar da shi. Annabi ba ko rashin lafiya yayi ka zo ba da labari, wallahi ka faɗa cikin nishaɗi, kai ɗan wuta ne. Kuma ya rashin lafiyar da gaske, dole ka faɗa cikin girmama.
Ko rashin lafiya.
Ko rashin lafiya ka zo maimaita, ai ran nan ma aka yi rashin lafiya, baka faɗa cikin jinjinawa, cikin kimantawa ba, wallahi wuta mutum zai. Allah bai ɗaga ƙafa.
Imam Abu Dawud Sijistani, da Allah ka yaƙuri, shine na ƙarshe, hadisin ƙarshe kenan. Ana ji, Abu Dawuda ya rawaito mana hadisi ingantacce, an tsinci wata yarinya matacciya a Madina. Annabi ya ce duk a taro a masallaci, as-salatu jami'atu, aka cika. Ya ce ya miƙe, jama'a, duk wanda ya san ina da haƙƙi a kansa, in ya san shi ya kashe yarinyar ne, ya miƙe. Aka kasa ido, sai wani makaho ya miƙe. Makaho, makaho. Wallahi kaga wannan yarinya, wallahi duk duniya ban da kamanta, bayan Allah da manzonsa ban da kamanta. Ita take tausaya mu, take mun wanka, take girka mu abinci. Dalilin ta ma na kin aure. Ita take mun komai, ci na da sha na da tsaftace ni, amma kullum sai ta cuce ni. Me take maka? Tace kullum sai ta taba mun mutuncinka. Na hana ta, na hana ta, taki da dare ta kura haƙuri na, na kasa juya, na ɗau sanda na danna akan cikin ta. Annabi sallallahu alaihi ishadu anna dama hadarun, ku shaida jinin ta tafi, don hukunci kenan, jinin ta tafi. Ana ba hukuncin sa ba ne, hukuncin Allah ne. Me yasa makahon bai maimaita abin da ta faɗa ba? Annabi bai tambaye shi ba. Maimaita zagin annabi, zagin annabi shi ne karatu. Ya annabi zai tambaye ka faɗi an bai ta faɗa, ka ce wallahi ni ne cuta na ko ta faɗa menene? Bai faɗu ba, don faɗa zagin annabi ne. Annabi ba zagin kowa na maimaita, ba a maimaita na manzon Allah, zaginsa ba a maimaitawa. Da haka dole wannan ladabci bin harshen nan ya dawo mana. Wani ba zai ɗauki wani abu na ƙazanta ya jingina wa annabi haka kawai a bari ba. Wallahi ba za a bari ba, dole a dakatar, a hana irin wannan. Shi ke kawo mana bala'i, don fishin Allah ba a iya tar fishin Allah in an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dole a kiyaye. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala alihi wa sallam.